Mutu ana ambatanka da alkhairi ya fi ka mutu a ambace ka da alkhairi alhali ba alkhairin kake da shi ba, kara aka maka. Da akwai wanda in ya mutu sai dai ka masa kara, ba abin da zaka ambata na alkhairinsa gabaki ɗaya. Amfani ma uwarsa babu, amfani wa ubansa babu, amfani wa mahaifinsa babu, amfani wa al'umma babu, sai dai fatattaka al'umma. Kaga wannan asaran rayuwa ce. Khasira dunya wal akhirah, hasaran duniya da lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce wannan shine hasara a fili. Don haka muna roƙon Allah ya sa matasan mu su kwaikwayon wannan yaro, domin ya tashi yana karantarwa ma, har ma yana karantarwa, gashi yana haddan Qur'ani, wansan ma ya haddace Alqur'ani, shi ma din kuma yana nan yana haddan Alqur'ani din, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a matsayin yana haddan Qur'ani, Allah ya karɓi rayuwarsa a matsayin kuma yana karantarwa. Don haka yana kan wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, ayyukansa duk gaba kiɗe sun tsaya sai abubuwa guda uku da suka yi saura. Daga ciki, ka mutu ka bar ɗa salihi yana maka addu'a, ka mutu ka bar sadaka mai gudana. Wallahi babu babban sadaka kamar a ce maka ka mutu ka bar, ka mutu ka rasu kuma ka bar wato ainihin wani alheri na karantarwa wanda za a dinga amfanuwa. Shi yasa duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samun lada, saboda duk yanzu gabaki ɗaya da muka zo sallah, annabi yana da lada a kanta. Annabi na da lada, saboda annabi ne ya ɗaura mu akan wannan, kuma muke ta tafiya a kanta. Kuma duk inda ka je a duniya yau ana sallan juma'a, kuma kowane rana sai an yi sallah guda biyar, annabi yana samun lada. Sai waɗanda suke kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa. Kana karantar da alkhairi, da haka wannan yaro karantarwar da yayi, in Allah ya so ya yadda, sadaqatul jariya za ta same shi. Allah iji kansa, Allah ya yafe masa. Allah iji kansa, Allah ya yafe masa. Sa'an nan iyayen kuma ku yi murna, saboda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu a matsayinsa na hafizin alƙur'ani ko makarancin alƙur'ani, to wannan mutumin Allah ne. To shi ɗin ga abin da za a yi wa iyayensa, uwa da uba. Ran kiyama manzon Allah ya ce za a yi musu hula, crown, da a yi ma uwan da uban da shi, haskensa ya fi hasken rana irin wadda take fitowa da wata a duniya. Wannan daraja ce na ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce wannan daraja ne da za a yi ma iyayen da suka haifi mahaddacin Alkur'ani. Daraja ne da a yi wa iyayen da suka zuguna suka haifi ɗan da ya ɗauki hanya mai kyau. Daraja ce gare su, daraja ce gare su. Ina matasa? Ina matasa? Kuna hanyar mutuwa. Wani irin aski ne a kanku? Wani irin wando ne a jikinku? Wani irin takalmi ne a jikinku? Me kuke ji a kunnanku? Yamma in ta yi, filin ƙwallo kuke zuwa ko kuma islamiyya ko wajen hadda? Me kuka gabatar wa iyayenku na alkhairi? Menene sana'arku? Menene aikinku? Menene kwalinku? Me kuka karanta? Menene qualification ɗinku na secondary? Wani irin takarda kuka fito da ita? Kun yi higher Islamic? Wani irin takarda kuka fito da ita? Kuna jin Turanci? Kuna jin Larabci? Babanku yana buƙatan taimako, me kuka yi masa? Mamanku tana buƙatan taimako, me kuka yi mata? Menene amfaninku? Me amfanin aihuwarku? Kallon ƙwallo kuke yi ko kuma buga ƙwallon? Biyan kuɗi kuke yi a gidan ƙwallo ko kuma a'a, ko kuke da gidan kallon ƙwallon? Me kuka saurara tun daga safiya har rana ta faɗi? Sallah guda nawa kuka yi? Baicin haka nafila guda nawa kuka yi? Me kuka gabatar wa addinin Allah? Madha qaddamtum lil Islam? Me kuka gabatar wa addinin Musulunci har rana ta faɗi? Me a hannunka? Waya ce, me kai da ita? Wa ka kira da ita? Datan da ka saka, me kai da shi? Me ka kalla? Kallon ƙwallo kai ko kuma wa'azi ka ji ko karatun Alƙur'ani? Shin kana kama da irin wannan ɗa abin koyi da ya rasu? Wallahi, wallahi, wannan yaro da ya rasu abin koyi ne. Allah ya ji kansa. Duk wanda yake da ɗa irin wannan, Kana da dama ka zo ka nuna shi a duniya. In an ce ina ɗanka, ka ce gashi nan. Ko da ma ba a tambaye ka ba, abin alfahari ne ka fito da shi ka ce, jama'a, kun san wannan yaro? A'a, to ɗana ne, ni na tsuguna na haife shi. Wannan abin alfahari ne, abin alfahari ne. Amma akwai wanda sai dai su bushe idanu su gwada wa Allah su marasa kunya ne, amma ba sai su nuna waɗannan ƴaƴa su ce ƴaƴanmu ba ne. In ka nuna shi ma, kai ka san da a ce tafi daga nan, shara ne wannan, shara ne, ka haifi shara, shara ka haifa. Ka haifi ɗa bai haddace izu 1 ba, bai haddace izu 2 ba, bai da haddan izu 60, ballantana izu 30 ko izu 40 ko izu 20 ko izu 10. Me ka haifa, ɗan uwana? Me ka haifa? Shara ne, shara ne. Kuma in ka tashi mutuwa kana son a maka addu'a, wa kake son yayi maka addu'a? Kai da kanka a matsayinka ɗan uwana musulmi, ya kai baba, ya ke mama, idan aka ce ka zo za ka mutu, da kanka kai ka san baka bar baya ba. In dai ka kalli wasu yaran da ka haifa ka bar su, wai wa'annan ka bari a duniya, wallahi kai ma ka san baka bar baya ba. Jama'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Akwai yaran da kai kanka kana raye bai baka ko sisi ba, bai taimaka maka da komai ba, babu abin da ya maka. Kai ma kanka kai ka san me ka bari. In an ce maka wannan yaron ne ka bari baya, kai ma kanka ka sani. Wata rana wani ya ji ina nasiha akan hakkin iyaye da kuma wasu abubuwa, sai ya zo ya samu ya ce wallahi mahaifiyarsa ta rasu, shi ya riga ya san cewa rayuwar da yake kai bai yi kama da ma yayi addu'a wa mahaifiyarsa ba. Ya ce mahaifiyarsa ta rasu, tun ranar da aka yi uku aka yi addu'a aka tofa aka watse, rabansa da ya yi mata addu'a sai yanzu da nake yake jin ina nasiha ina ce ga siffofin tsinannun ƴaƴaye. Duk ɗan da ya kai ga ya zama ingarama, ya kamata ya nemi sana'a, ya kamata ya yi karatu, yana da diploma, HND, degree, masters, doctor, ya yi harin na gaba, ya ɗauke wa uwarsa nauyi, ya ɗauke wa ubansa nauyi, ya zama abin da ɗan babansa ya gan shi ya ji daɗi, ya yi murna, ya ce na haifa. Wannan shine abin da muke kiran iyaye da shi.